Albishirinku al'ummar Nijar, maza da mata, yara da manya, 'yan gwagwarmaya. Jama'a, ga labarai, labari da ɗumi-ɗumin shi, labari da zafin shi sai yana siraci. Kar ka yarda ka fita cikin wannan gidan baka samu wannan labarin ba. Kar ka yi kanka keta da bakin ciki. Kafin mu fara labarin mu jama'a, kun san cewa mu 'yan Nijar ba 'yan bakin ciki ba ne ba. Wannan bidiyon ku shiga wannan wurin sharing, duk wani ɗan Nijar da ka san idan ya samu labari akan Nijar, abu na ci gaba, na jin daɗi, za su yi farin ciki, to ka tura musu wannan labari. Abu na gaba jama'a, komi za mu yi mu fara da sunan Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, kun san al'umman nan makiya Nijar shedanuna, to ya kamata mu ja da baya, mu yi kabbara domin mu kore su, anne su tabi su. Dan haka na ce Allahu akbar. Ba tare da bata lokaci ba jama'a, a jiya le 18 December, sanarwa mai ƙarfi, babbar sanarwa mai daɗi zuwa ga al'ummar Nijar ta fito. Majalisar Ɗinkin Duniya can, ba UEMOA ba ko kuma sai da yawo, ta fito da sanarwa ta ce mun aminta da gwamnatin CNSP, gwamnatin ƙasar Nijar ta wannan juyin mulki da aka yi. Mun aminta da wannan gwamnatin. Jama'a, ba magana ake ta sai yawo ba, ba magana ake ta UEMOA ba, ba magana su ake ba. Uwarsu ƙungiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya wacce aka yi zama kaso na 78 a kwanaki, ma'ana shekara 80, shekara 78 kenan aka share ana irin waɗannan zama. To a wannan zaman da aka yi, kun san Macron ya iya yadda za shi domin ya hana jakadan ƙasar Nijar samun dama ya yi magana akan Nijar, saboda an san cewa za a tona ma ƙasar Faransa asiri tun a wancan lokacin, za a komi a wuce. Ya yi duk yadda za shi da makircin shi hana. Amma yau dai jiya mun samu sanarwa cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta aminta da gwamnatin Nijar. Na ce Allahu Akbar, vive la CNSP kuma vive le Niger. Babban abin da zai baka mamaki da kuma burgewa a cikin wannan sanarwa ta Majalisar Ɗinkin Duniya shine kamar haka: da ta turo wannan wasiƙan fa, ba ta yi haka ta ce eh, na yarda da wannan gwamnatin ta soja a Niger, amma dole sai an yi gaggawan yin zaɓe, ko kuma a'a, dole sai an yi gaggawan maido demokaradiyya, ko a saki Bazoum ko kuma a sake shi. Ita ba ta faɗi wannan shirmen ba. Ta ce na aminta da wannan gwamnatin ta mulkin soja da aka yi a Niger sakamakon abubuwan da suka faru 26 ga watan Yuli. Fakat jama'a, haka ta ce. Na ce to Allahu Akbar. Jama'a, kun share din wannan bidiyon, ba magana ake talakin ba, share saboda 'yan uwa 'yan Niger su ji daɗi, su ji farin ciki a cikin ransu, kuma in Allah su ya da ƙasar Niger za ta ci gaba. Jama'a, ga wani satan amsa. Kun san cewa shugabannin waɗancan ƙasashen da suke wannan kanzagari kanzagari cikin wannan al'amari sun gane cewa ƙasar Nijar za ta ci gaba ne ta bar ƙasashen su baya. Shi ne yasa suke makirci da ƙulla ƙulla domin su ga sun tona mana asiri. Ashe abin ba nasu ba ne ba, na Allah ne jama'a. Dan haka kar ku manta ku share din wannan bidiyon saboda al'umma su jiya. Ga sanar wannan, ku karanta da Hausa da Faransanci duk ga tana na muku. Ahla tahiyya likum, rabbi yahfazkum jami'an, ya'tikum as-sahha wal afiya. Naku Al-Amin Ali, dan talaka, ikon Allah wanda ba a tura ma yaro.